Buɗe ƙofar ɗakin ta yi ta shiga, ta ganta zaune ƙasa ta jinginar da kanta da gado. Anty Maryam na kallon abincin da ke ajiye ta ce, "Ba ki yi breakfast ɗin ba?" A hankali Nihat ta ce, "Na ƙoshi." Anty Maryam ta ce, "To fito falo ki kallo. Yara sun jogane kayan kallon nan ɗin sai an gyara." Nihat dai bata ce komai ba, ganin Anty Maryam ta juya ta miƙe a hankali ta bi bayanta har suka fito falo tare. Nan ɗin ma ƙasa ta zauna, Anty Maryam ta tafi ta kulle ƙofa sannan ta wuce sama wajen Mami. Khalil na kwance saman kujera, Mami na bashi labarin abubuwan da suka faru baya nan. Anty Maryam ta zauna kenan aka kira Mami. Mami ta ɗaga ta ce, "Kin iso ne?" Sai kuma Mami ta ce, "To bari a buɗe." Katse wayar ta yi ta ce, "Kin kulle ƙofar falon ne, Maryam?" Anty Maryam ta kalli Khalil da sauri ta ce, "Dakta, ka buɗe mata ƙofa yanzu kuma na kulle kafin in hauro." Ya miƙe ya fita daga falon ya sauka downstairs. Ya miƙe ya fita daga falon ya sauka downstairs. Nihat na zaune ta ƙura ma TV ido duk da ba fahimtar abin da ake yi a ciki take ba. Kallo ɗaya mata ya nufi ƙofar falon ya buɗe. Da ladabi ya gaishe ta ya mata sannu da zuwa, da fara'a ta ce, "Masha Allah, ka dawo lafiya, Khalil?" Ya ce, "Alhamdulillah." Mom ta ce, "To alhamdulillah, sannan Allah Ubangiji ya maka albarka." Yana murmushi ya ce, "Amin," sannan ya koma gefe ta shigo falon. Ya juya ya nufi inda remote yake ya ɗauka don rage volume ɗin TV. A hankali ne ta gaishe ta ta amsa da fara'a. Khalil ya ce, "Suna sama, Mommy." Upstairs ta nufa kamar an ce ya juya ya ganta ta jingina da ƙofar falon tana kallon shi tana murmushinta mai kyau. Ware ido ya yi kafin ya ce komai ta taho da sauri ta rungume shi ta lumshe ido a hankali ta ce, "Na yi missing ɗinka." Ɗaga kai ne ta yi ta kalle ta, shi kam ya yi still a wajen da yake duk ya gigice saboda bai san ta zo ba. Lokaci ɗaya ta lura da Nihat da ke wajen, da sauri ta sake shi ta koma baya. Tana mata murmushi ta ce, "Sannu. Yanzu na shigo ban kula da ke ba." Nihat da ke kallon ta daga sama har ƙasa ta ɗauke kai kawai. Khalil ya buɗe tafin hannunsa da mamaki ya ce, "Amma baki ce min za ki zo da mom ba." Ya langabar da kai. Ta langabar da kai tana murmushi ta ce, "Surprise." Kallonta kawai yake a hankali hawaye na taruwa idonta ta ce, "Na yi missing ɗinka." Ya mata wani kallo ya ce, "Ke dai taho." Lokaci ɗaya Nihat ta miƙe ta fice daga falon zuwa guest room ɗin da take ciki ɗazu. Nadiya ta bi ta da kallo sai kuma ta kalle shi ta ce, "Wace ce ita? Ko dai ta ji haushin yadda na shigo ko? Wallahi na kasa riƙe kaina ne." Khalil ya ɗaga kafaɗa ya ce, "No, ke ce dai kika ga haka." Ta ce, "Okay, ta yi haƙuri, in ma ta ji haushi na ina Mami?" Ya nuna mata sama ta ce, "Bari in je in gaida ita." Ya ce, "Okay." Tana barin wajen ya bi ta da kallo har ta haura sama. Bayan azahar Anty Maryam ta sako downstairs tana kallon mai aikin ta da ke falo. Ta ce, "Kin kai ma baƙuwar can abinci kuwa?" Mai aikin ta tashi da sauri ta ce, "Wallahi na manta." Anty Maryam ta saki baki tana kallon ta ta ce, "Amma ai baki mance naki cikin ba." Da sauri mai aikin ta hanyar kicin. Anty Maryam ta nufi guest room. Buɗe ƙofar ɗakin ta yi ta gani a zaune saman dadduma. Anty Maryam ta shiga ɗakin. Nihat ta ɗaga kai tana kallon ta. Anty Maryam ta ce, "Ki haƙuri, ashe waccan gantalalliyar ba ta kawo miki abinci ba. Ni ina can sama ban sani ba." Nihat ta yi murmushi kawai ba ta ce komai ba. Anty Maryam ta ce, "Me yasa kika ƙi zaman falon ki kallo?" A hankali Nihat ta ce, "Ba komai." Anty Maryam ba ta kuma cewa komai ba sai ga Murja ta shigo da abinci ɗakin ta ajiye ma Nihat. Anty Maryam ta kallon ta ta ce, "Ki ƙaro lemon." Da sauri Nihat ta ce, "A'a, ya isa, anty." Anty Maryam ta ce, "To zuba abincin ki ci." Daga haka ta juya ta fita daga ɗakin.
Gaba ɗaya Khalil na compound wajen shan iska tare da Nadiya. Kana ganin su kasan sun yi missing ɗin junansu. Abinci ma waje aka kai musu suka ci tare. Bayan Nadiya ta zuba masa drink ɗin kwali gabansa yana kallon ta ya ce, "Na gode." Ta yi murmushi ta ce, "Ci gaba. Ina jin ka." Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Me zan ce kuma?" Ta ce, "Ba labarin zamanka a Kano kake bani ba, ai baka gama ba." Ya murmushi yana shafa kansa ya ce, "Shi kenan ai, 'yar aikin tana da mutunci. Ina tunanin shi ne abin da ya fi komai." Ta ce, "To ita wannan yarinyar da na gan ku tare 'yar gidan ce?" Ya shiru sai kuma ya ce, "Nihal?" Ya ce, "Eh, yarinyar mai gidan ce." Nadiya ta ce, "Allah sarki, wani makaranta take?" Ya ce, "Ahmadu Bello." Nadiya ta ce, "Ok, amma ka san har yau 'yan gidanku ba san inda kake ba duk wannan lokacin. So da yawa Farhana da Sajida suna yawan tambaya ta a kanka, irin dai suna son su san na san inda kake." Ya yi murmushi bai ce komai ba. Ta ɗan sha drink ɗin gabanta ta ce, "Ka san komai da ya faru da dalili, maybe don ka je ku haɗu da 'yan gidanku ku ƙulla zumunci shi ya sa Allah ya ƙaddara za ka je Kano har kuma ka je gidansu. Ka ga ai ba za ka manta da halaccinsu ba." Ya gyaɗa kai ya ce, "Haka ne." Ta ce, "Yanzu har yanzu ba su san kai waye ba. Har bayan da ka dawo Abuja?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba su sani ba." Ta yi murmushi ta ce, "Za su yi mamaki kuwa idan suka san kai wane ne. Amma me ya ja ra'ayinka har ka je gidan nasu ka zauna bayan ba ka taɓa sanin su ba, sannan ba ka rasa wajen da za ka zauna a Kano ba rasa kai ba? In fact ko hayar nawa ne na san za ka iya biya. Kawai ka ko kuma ka zauna a hotel don duk da ba salary kake samu ba, sannan babu wani source of income da yake shigo maka. Duk Abba ya toshe hanyar samun kuɗinka. Na san ba za ka rasa kuɗi ba duka tsawon lokacin nan. Mami na tura maka, Anty Maryam, Anty Hamida duk da ba ta ƙasar." Murmushi yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce, "Har da ke ma kina tura min." Ta harare shi ta ce, "A'a, ni ka cire ni a lissafi domin komai na naka ne." Ta tallafi kumatunta ta ci gaba ta ce, "So ta ya ka san su? Me yasa kai deciding zaman gidan?" Ya shiru yana kallon ta kamar ba zai ce komai ba, can ya ce, "Zan gaya miki wani lokaci, Nadiya." Ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Yanzu ba na son na yi magana a kan haka." Ta langaɓar da kai a hankali ta ce, "Amma ka taɓa sanin su ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Na ce zan baki labari wani lokacin." Ta ce, "Ok, amma ya kamata ko mami ka haɗa da 'yan gidan su gaisa a waya, su ma za su san ka girmama su." Ya ce, "Zan yi haka." A hankali ta ce, "Amma me yasa kai ta ce min kana USA?" Ya ce, "Saboda na san za ki iya cewa za ki zo Kano saboda ni. Shi ya sa ma ranar da muka haɗu na ce miki cikin 'yan awanni jirgina zai tashi don kar ki saka ran za mu haɗu." Murmushi kawai Nadiya ta yi tana kallon shi. Sai kusan la'asar suka shiga cikin gida. Nadiya ta haura sama, shi kuma ya zauna a falo. Ko minti 5 bai zaune ba Nihad ta fito riƙe da warmers na abinci da mai aikin Anty Maryam ta kai mata. Tunda suka haɗa ido sau ɗaya bata sake kallon direction ɗinsa ba, sai dai kuma bata san hanyar kicin ba. Don ta yi zaton za ta haɗu da mai aikin ne a falo. Juyawa ta ta koma inda ta fito, sai ga mami ta sauko downstairs tare da mom ɗin Nadiya da Anty Maryam. Mami ta ce, "Khalil za ka ajiye su a gida, daga can mu tafi gida. Za ta kira direba." Na ce, "Ba sai ta kira shi ba, mu yanzu za mu tafi, gwara mu tafi gaba ɗaya." Khalil ya miƙe ya ce, "Ok." Mami ta nufi Anty Maryam da ke amsa kira, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Kai ni mai sallama da ita, ina ga ai daga nan za ta wuce in ta amshi abin da za ta amsa." Anty Maryam ta nufi ɓangaren da Nihad take, Mami na biye da ita a baya.
Anti Maryam ta buɗe ƙofar kwance suka ganta a ƙasa. Anti Maryam ta katse wayar da take ta ce, "Me yasa za ki kwanta a ƙasa ga gado?" Nihat ta miƙe zaune ba ta ce komai ba. Mami ta ce, "Na ga ba ta da sabo ne da wuri." Mami na murmushi ta ce, "Ya sunanki?" Nihat ba ta iya ɗago kanta ba, a hankali ta ce, "Fatima, amma ana kira na Nihat." Anti Maryam ta kalli Mami, Mami ta ce, "To masha Allah Nihat, yaushe za a baki admission ɗin?" Sai a sannan Nihat ta ɗaga kai tana kallon Mami ta ce, "Yaushe suka ce?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ni ma ban sani ba." Mami ta ce, "To jiya me suka ce miki a makarantar?" Ta sauke idonta ƙasa ta ce, "Shi ne dai suka gaya ma, ba ni ba." Mami ta kalli Anti Maryam sai kuma ta ce, "To ya dai ce kafin sati za ki samu. Idan na zo nan ɗin kafin ki tafi to, idan kuma ban zo ba zan ba da saƙo a kawo miki kin ji, sannan ki gaida su mamanki da kyau." Nihat ta gyaɗa mata kai kawai. Mami ta ce, "To sai an jima." Cikin sanyin murya Nihat ta ce, "Na gode." Tana faɗin haka ta fara cire ɗan kunnen da ke kunnenta ta ce, "Ga ɗan kunnen." Mami ta ce, "A'a, na baki ne ki dinga sawa Nihat." Nihat ta mayar ta ce, "To na gode, Allah ya saka da alkhairi." Mami na murmushi ta ce, "Amin." Daga haka ta ce, "Mun tafi." Ta juya ta fita a ɗakin. Anti Maryam ta bi bayanta ta kullo ƙofar ɗakin. Khalil kaɗai ke jiran su a falon, Nadiya da mom ɗinta kuwa sun fita a compound. Mami na kallon Khalil ta ce, "Ina suke?" Ya ce, "Suna waje." Ta ce, "To mu je." Ya kalli Anti Maryam ya ce, "Na sa waya ta caji, idan na ajiye su zan dawo in ɗauka anjima anti." Mami ta ce, "Ji wani wahalar da kai, ka ɗau wayar mana, idan mun je gida ka sa cajin." Anti Maryam ta yi dariya ta ce, "Ba ki ga yanda na saki baki ina kallon sa ba?" Ya ɗan yi murmushi yana sosa kai ya ce, "Haka ne." Gun wayar ya nufa. Mami ta juya ta fita daga falon. Ya juya ya kalli Anti Maryam ya ce, "Kawai bari in bar shi anti, ai ba mu gama hirar ba dama." Anti Maryam ta ce, "To je ka ajiye su ka dawo. Akwai abin da kake so a yi maka kafin ka dawo?" Ya ce, "A'a, kofi kawai zan sha idan na dawo." Ta ce, "To sai ka dawo." Daga haka ya fita a falon da sauri zuwa parking space. Wajen ƙarfe 5 da wani abu ne ta fito falo. Anti Maryam da ke zaune falon tana rungume da autanta Mus'ab ya dawo a makaranta. Ta kalli Nihat ta ce, "Kin fito?" Nihat na wasa da ‘yan yatsunta ta ce, "E, kawai akwai aikin da za a yi anti?" Anti Maryam ta yi murmushi ta ce, "A'a Nihat, Murja ta ma kusa gama girkin ina ji yanzu, ƙaraso ki zauna." Nihat ta ƙaraso cikin falon ta zauna a ƙasa. Anti Maryam ta ce, "Hau saman kujera mana." Nihat ta girgiza kai ta ce, "A'a, nan ya isa." Musab da ke kallonta ya ce, "Momi, baƙuwar mu ce?" Anti Maryam ta ce, "Eh." "Sauka ƙasa ka gaishe ta." Ya sauka daga jikin mamansa ya ce, "Good evening." Nihat na kallonsa ta yi murmushi dan mate ɗin su Fadil ne. Ta ce, "How are you?" Ya koma jikin mamansa ya ce, "Fine." Har bayan magariba Nihat na falon tare da Anti Maryam aka buɗe ƙofa. Khalil ya shigo da sallama. Anti Maryam ta amsa mishi tana kallon shi ta ce, "Sai yanzu?" Ya ƙaraso cikin falon ya ajiye jakar hannunsa ya ce, "Eh anti, good evening." Ta ce, "Evening, welcome. Wannan jakar fa ko na me?" Ya nufi wayarsa ya ce, "Nata ne." Ya ɗauko wayar ya dawo ya zauna. Anti Maryam na kallon Nihat ta ce, "Ɗauka ki kai ɗaki." Tashi Nihat ta yi ba tare da ta kalli inda yake ba ta ɗau jakar ta wuce ciki. Anti Maryam tana kallonsa ta ce, "A kawo maka abincin ko kofin dai?" Ya ce, "Na sha a gida." Anti ta ce, "Okay." Mami ta ce, "Za ka yi tafiya, yaushe ne tafiyar?" Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Nan da kwana 2 idan na gama shirye-shirye." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Wayarsa yake dubawa ya ga missed calls ɗin Faruk, ko jiya ya kira shi. Khalil ya danna lambarsa ya kai kunne, Faruk na ɗaga suka gaisa. Faruk ya ce, "Har yanzu baka turo ba Khalil." Khalil ya shafa kansa ya ce, "Na ce kar ka damu yallaɓai, da da buƙatar hakan zan tura maka." Faruk ya ce, "Eh na ji, amma kawai ka turo min."
Murmushi Khalil ya ce, "To shi kenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Faruk ya ce, "Fatan dai kuna lafiya?" Khalil ya ce, "Alhamdulillah." Faruk ya ce, "Zariyan a wani unguwa kuke? Ina ga in shigo jibi ko weekend." Khalil ya ce, "Ok, zan tambaya." Khalil ya ce, "Ok, tana kusa?" Khalil ya ce, "Bari in ba ta." Miƙewa yayi yana kallon Anty Maryam da ke ta kallonsa. Ya mata alamar yana zuwa sannan ya tafi inda Nihat take. Saman gado ya same ta kwance, ya ƙarasa ya miƙa mata wayar. Ta miƙe zaune tana kallon iPhone da yake miƙa mata. Ta kai kunne. Ta kai hannu ta amsa tana kallon sikirin ɗin, ta ga Yaya Faruk don ta haddace lambar ma a kanta. Ta kai kunne cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Faruk." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Na'am sister, ya kike?" Lokaci ɗaya har hawaye ka idonta, tana goge idonta cikin rawar murya ta ce, "Lafiya lau." Ya yi shiru sai kuma ya ƙasa da murya ya ce, "Yanzu kukan me kike? Ko akwai damuwa ne?" Ta kasa ce mishi komai. Ya ce, "Nihat." Tana goge idonta ta ce, "Na'am." Shi dai Khalil na tsaye yana kallon ta. Yaya Faruk ya ce, "Ba na son wannan kukan naki Nihat. Shi ya sa ko na kira shi ba na cewa ya baki. Kukan nan yana damuna idan kina yi." A hankali ta ce, "To na daina yaya." Ya ce, "Good girl. Ki yi haƙuri, insha Allah komai zai wuce. Komai farko zai yi ƙarshe insha Allah. Don haka ke dai ki zama mai biyayya. Ku zauna lafiya da mijinki sannan ki riƙe ibada sosai. Allah Ubangiji ya taimake ku ya kuma shige lamuranku." Cikin sanyin murya Nihat ta ce, "Amin yaya." Ya ce, "Har yanzu ba ki da ATM ko?" Ta gyaɗa mashi kai kamar yana ganin ta. Ya ce, "Hello." Ta ce, "Eh, ba ni da shi." Ya ce, "To shi kenan, insha Allah Asabar zan zo na gaya masa. Na gaya masa ma." Nihat ta ce, "Ina za ka zo yaya?" Ya ce, "Wajen ku idan Allah ya kai mu. Ki zama yarinya mai biyayya. Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin." Yaya ya ce, "Ki ba shi wayar." Miƙa masa wayar ta yi ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Shi dai kallonta kawai yake bai kuma amshi wayar ba. Ita kuma ta ƙi yadda ta kalle shi. Ganin still ya ƙi amsan wayar ta ajiye masa nan gefen gado ta koma ta yi kwanciyarta ta juya masa baya. Ya shafa gemunsa sai kuma ya ɗauki wayar ya juya ya fita ya kulle mata ƙofar.